Sai dai mu gode Allah subhanahu wataala, domin Injiniya Abba Kabir Yusuf ya ce ya maka guya ga matashin nan mai fasahar da ake ta magana a kansa a social media. Wanda idan ba ku manta ba, kwana 3 na fito ne magana akan bawan Allah nan, wato Khalifa Aminu, wanda ya ƙirƙiri na'ura ta farko a Najeriya da za ta iya gano maka inda aka dasa nakiya mai fashewa, ma'ana abin fashewa a ƙasa. Wanda alal aƙalla ma masu sharing mutum 33,000 muka samu a ɓangaren TikTok. A ɓangaren Facebook ma na ga kusan mutum 9,000 da wani abu. A ɓangaren YouTube na ga mutum 3,000 da wani abu. A ɓangaren Instagram na ga kusan mutum 1,700. A ƙarshe dai, kiran da muka wa zaɓaɓɓen gwamnanmu na jihar Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf, dangane da Khalifa Aminu. Gwamnan Kano da Abba Kabir Yusuf ya ba da tabbacin cewa shi ya maka buya ga wannan matashin mai fasaha irin wannan. Ala halin da irin waɗannan abubuwan shi ya kamata a ce dukan gwamnoni suna yi, koken al'umma su za su na saurara, ba wani abu daban ba. Wannan kuma ya tabbatar mana da cewa Abba Gida Gida, wato gwamnan jihar Kano, koken al'umma su yake ji, ba wani abu daban ba. Al'umma kuma da kuka taya mu sharing din wannan abu magana da ne akan bawan Allah nan har ta kai ga gaci, Allah ya saka da alkhairi. Sannan kuma ku biyo ni a bidiyo na na gaba. Duk yacce ta kaya dangane da irin abin da shi gwamna Abba Kabir Yusuf zai iya wa Khalifa Aminu, insha Allah zan fito in ƙara muku bayani tattare da abin da yake akwai. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.